Duk wanda ke son Allah ya azurta shi da kuɗi, kuɗi da ba adadi, to yau ga sirri. Duk wanda ya riƙe wannan sirri da muka za mu bayar a yau, zai rinƙa samun kuɗi, zai rinƙa shigo mai ta ko'ina. Daraja na wannan sirri, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal ghamam bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗora sabon fa'ida ya samu isuwa zuwa gare ku, da sharing zuwa ga al'umma da dan al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo da wannan fa'ida kamar yadda muka yi alƙawari za mu rinƙa kawo fa'ida na jalabi a wannan lokaci. To yau ma mun zo da wannan fa'ida mai girma. Wannan fa'ida ne ga wanda yake son Allah ya azurta shi ya rinƙa samun kuɗi ba adadi, kuɗi su rinƙa shigo mai ta inda yake zata da ta inda baya zata. To amma wannan fa'ida yana buƙatan mutum ya ji tsoron Allah, ya zama dama in ka ga mutum na shiga ƙunci na maganan kuɗi da wasu wannan, to gaskiya yawan saɓa ma Allah yana janyo mutum ya rinƙa shiga ƙunci. Yawan saɓa ma Allah shi yasa mu rinƙa yawan istighfari, mu rinƙa yawan istighfari, ta nan ne abubuwa za su rinƙa mana daidai. To wannan fa'ida ana so mutum ya samu, ya zama da asbab wal aksi bil asbab, ma'ana ya zama yana da wata sana'a da yake yi, ko kuma dama yana da wani hanyar da kuɗi suke shigo mai. To in yayi wannan sirrin ne zai ga bambanci, in ya riƙe wannan sirrin yana yi, zai ga bambancin lokacin da yake sirrin da lokacin da baya yi, yanayin samun shi da yanayin yadda kuɗi za su rinƙa shigo mai, gaskiya zai sha mamaki, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mata ne dai a wannan sirrin da yake ba su da wayo, ma'ana abin da nake nufi, akwai wanda suna cikin gida ba su da sana'an yi, ba su da wannan, to su za su iya wannan sirrin, Allah shi zai azurta su ta inda ya ga dama. Amma namiji ana so ya zama yana dama yana da sana'an shi, in mai harkar makaranta ne, to dama mutum yana da wannan, ya zama dai dama akwai hanyar da yake samun wani abu. To in ya riƙe sirrin ne zai sha mamaki kuma ta inda Allah zai rinƙa koro mai arziki ta inda yake tunani da ta inda baya tunani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mata za su iya riƙe wannan sirri su yi, to Allah shi ya san yadda zai azurta su. To yadda wannan fa'ida yake, fa'ida ne da ake yi duk bayan sallah ta farilla. Mutum zai riƙe wannan fa'ida yana yi, zai rinƙa karanta Salatul Fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ugliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan ya karanta, sai ya karanta alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bayan wannan sai mutum ya karanta wazkur fil kitabi Idris Innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. To waɗannan su ake karantawa duk bayan sallah ta farilla, kamar yadda muka faɗa, salatul fatihi lima ugliq da suratul sharhi, ma'ana alam nashrah laka sadrak, sai kuma bayan suratul sharhi sai wannan aya wazkur fil kitabi Idris, ƙafa bakwai bayan sallar farilla, ƙafa bakwai bayan sallar farilla. Mutum zai riƙe wannan yana yi duk bayan sallar farilla, zai ga bambanci tsakanin lokacin da yake baya bai samu wannan fa'ida ba, ko kuma lokacin da baya wannan fa'ida, da lokacin da kuma ya riƙe wannan fa'ida yake yi. To wannan sirri haka yake, wannan sirri haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, wa salamu alaikum wa rahmatullah.